بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, tare da shirin Adon Tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gama da Hullahu bi rahmatihi alwasi'a, tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Almakki. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, yau ma za mu ɗora shirin daga gun da muka tsaya. Allah shiga fata malam, barkanmu da warhaka.
Barkanmu da warhaka gaba ɗaya.
To masha Allah. Gata malam, sai mu je mu kai tsaye cikin shirin namu, mu dan samu kulasar abin da ya gudana a zaman mu na da ya gabata, sannan sai mu je mu cikin shirin kai tsaye insha Allah.
Insha Allah.
Na'am.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين.
اللهم
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Yanda muka ɗauko shirinmu, mun yi bayanin farkon jihadin Shehu. Saboda a nan a ɓangaren jihadin Shehu, da yawan gaske a cikin wanda suke bibiyan tarihin Shehu ba sa dukka wajen sababi da dalili.
Wato ba sa mai da hankali sosai.
Ba sa mai da hankali kan wannan shar'iyyar Shehu ga wannan jihadi nashi din, me shar'iyyarsa? Sannan kuma a jihadinsa shi ya fara ko kuma shi aka kai wa hari? Ma'ana shi ne wanda ya fara kai hari da sunan cewa zai kafa daular musulunci, ko kuma a matsayin kare kai ne shi an kai masa Yawwa, an kai masa hari ne ya kare kansa.
Kai hari ko kuma kai masa aka yi. An kai masa hari ne ya kare kansa.
Mun yi bayanin gaba ɗaya ya shekara 7 da aka yi ana jihadin, wanda yake kamar shine jihadi na yaƙi. Kaga tsawon shekarun Shehu na jihadi ba shine wannan shekara 7 ɗin na yaƙi ba.
Haka haka.
Ainihin gwagwarmaya ta gaskiya da ya shine ta canza tunani, abinda ake kiranta a istilahin yau wa ya yi to jihadi ne thaqafi. Jihadi sakafi in mun ci a harshen Hausa misali. Jihadin sakafa yi sakafa ko kuma wayar da kai, in zai iya cewa sakafa, in zai iya mata tarjama a Hausa cewa wayar da kai. Wayar da kan da Shehu ya shine ya dawo da mutane, ya dawo da tunaninsu akan tafarkin addini, ya dawo da tunaninsu akan ingantaccen addininsu, ya dawo tunaninsu akan tafarkin Allah, akan wannan la ilaha illallah din, cewa ba sarki sai Allah, inda ke cikin sakafarsa. Haka ya dawo da mutane cewa sarauta, tunda kowane zamani yakan zo a samu akwai wani unwani shine suka maida shi kamar gunki, shi suka maida shi almasal a'la, abin da ake cewa. Shi ya dawo da mutane daga wannan cewa sarki shine da mulkin komi, shine zai abin da ya ga dama, shine yake da komi, shi zai sa haraji, shi zai sa jangali, shi zai abin da zai ya dace to fa ba wata sarauta da ita ta yi muku duk abin da ta ga dama, ta faɗa muku duk nizami da dokar ta ga dama.
Yanzu an samu wani sabon salo na yanci.
Yawwa, a da sarauta ta Allah ce.
Ahsantu.
Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya samu mutane suna bautawa gumaka, alhalin su bautawa sarransu ne, tunda shi gunki ba magana yake ba. Manyan su suka yi wannan gumaka din saboda ta hanya ce ta wawantar da mutane, su dinga mallakar wannan mutane ta hanyar na wautarwa.
Sosai.
Sai ya dawo musu ya ce musu to ba wani ubangiji sai Allah, ba wani Allah daga cikin wannan allukan da kuka yi na duwatsu da katako da shauransu. A duk wannan wasu abu ne kuka yi su, Wannan allolin jabu ne, babu Allah sai Allah ɗaya kawai, la ilaha illallah.
Tarkace ne.
To fassarar la ilaha illallah lokacin Shehu shine ba sarki, ba gunki ba ne ba, tunda lokacin da su ba suna idda an suna bauta gumaka ba ne ba, ko ba haka ba? Sarki shine komai. To sai ce musu to ba sarki sai Allah. Ma'ana ba wanda zai shimfiɗa maka doka, ba wanda ya kamata ka bautawa, ba wanda ya kamata ka wa da'a idan ka a rufe, ka gane, sai Allah.
Wato su mutanen wancan lokacin za su fi ganewa tun da shi sarki yana da cikakken iko. Na yin komai.
Shine iko. Yawa, shine komi.
Shine Mamallakin mutum din ma.
Shine komi. Yawa, shi ke mallake da ƙasa da wanda ke kan ƙasar.
La ilaha illallah.
Tunda ai harajin da yake sawa na jangali, makiyayan nan sun zo na Fulani da shanunsu, sai sun biya kuɗin ƙasa na ƙasar ta sarki ce. Ciyayin da suke kan ƙasar ma ciyayin na sarki ne.
Saboda sun ci ciyawa sarki.
Yawa, to sai sun biya sarki kuɗinsa, sun biya shi hakkinsa na kayansa ne ai. Shi kansa wanda yake kan ƙasar na sarki ne, Tunda har zai cewa wanda yake asalinsa ba musulmi ba ne ba, to ya koma arnancin da ke kansa.
La ilaha.
Ba wanda zai yi musulunci sai wanda yake uwa da uba da kaka wanda ya gada shi ne musulmi kawai.
Ya gada. Wal iyadu billah. Subhanallah.
To haka har yana zaɓa mutane har addinin da za su yi, har ya cire su daga cikin wani addini da suka ga dama za su yi.
Ƙwarai kuwa. Yana hana su zaɓin su.
To wannan jihadin da ya yi shine jihadi, kuma mun karanta littattafansa da ya wallafa, wannan wasu daga ciki, ba dukansu ba ne ba.
Haka haka.
To asalin kaga jihadin Shehu shine wannan jihadin na sakafi, jihadin ilimi, mu ce masa mu a Hausa jihadin ilimi, jihadin wayar da kai, jihadin canza tunanin mutane.
Na'am. Haka.
Jihadi thaqafi shi ya fi yawa, kuma shine ya faɗi a rayuwarsa. Har ma bayan wannan shekara 7 ta jihadi na madaran takobi din, tafiyar da ƙasa din, tafiyar da mulki din, sai ya bashi a hannun ɗansa da ƙaninsa ɗan uwansa.
Na'am.
Sai ya dawo dai kan wannan jihadi nasa da ya fara na ilmantarwa. Ka gane?
Haka.
Yawwa, na ilimi da hankali. Ilimi da hankali, ilimi da hankali.
Na'am.
Ya dawo kan wannan har Allah ya ɗauki ransa.
Allahu.
Aikin da riƙa ta yi kenan.
Na'am.
To sai mu nemi me dalilinsa, saboda akwai wanda suke kawo iskal cewa daula ya so ya kafa dama. Akwai wanda suke kawo iskalin cewa daular Fulani ya kafa. To shi Fulani cewa yake yanda shi Yunfa ya so ya yaɗa cikin mutanensa a wannan lokacin.
Eh, haka.
To daga baya yanzu an da wannan. An ce daular Fulani, har ma Turawa da suka zo suna wannan shigar da wannan jabu din, wai suna cewa jihadin Fulani.
Ƙwarai kuwa, suna cewa Fulani jihad.
Ko ba haka ba? Jihadin Fulani, kamar shi ta daular Shehu daular Fulani yayi. Wato ku duba nafsin makircin da shi sarkin wancan lokaci din da yan korensa da fadawansa da su wannan malaman fadan nasa da wannan malaman shaidanu suka so su shimfiɗa tunanin mutane su wannan lokaci din. Wai ka duba baturen yau da ya zo bayan shekara 100 da kafuwar daular, wai shine zai ɗauki wannan makircin shi ma wai ya ƙara ƙarfafa shi, ya sayo shi a matsayin shi ne, kamar shi ma ba shi da wata dabara ko kuma ba shi da wani makircin da nasu da zai ƙirƙira, sai ɗauko wani tsoho ya dawo ya rayo da shi jihadin Fulani.
Kuma ya ƙara ƙarfafa shi. To gata malam, ai suka ƙarfafa wannan abin, dole a kalli abin a matsayin kamar ƙabilanci ne aka yi.
Ƙabilanci ne mana.
Kamar ba addini ba ne kenan.
To haka shi bai rabe kenan ba ruwansa da wannan.
Aha, sauran duk ƙabilun su cewa to ba ruwanmu da shi.
Haka shi Babarbare kenan shi ba ruwansa da wannan. Ko ba haka ba? Duk sauran ƙabilun Plateau da sauransu in ka tafi haka duk ba ruwansu da wannan.
Alhali shi musulunci ya yi da ya kira kowa da kowa ne.
Ka gane? Saboda haka kaga wannan kamar yadda addini ka tsuke shi akan kabila.
Makirci ne.
Wannan wani makirci ne wanda tun farkon musulunci an yi fama da irin wannan.
Sosai.
Mai da addini kamar wani abu ne wanda ya shafi Larabawa kawai misali.
Subhanallah.
Gane? Yanzu aka ce addini kawai na Larabawa ne, addinin musulunci kawai addinin Larabawa ne, mu ina ruwanmu da shi?
Kaga shi kenan sai ya zamanto ba dama ka zama musulmi kenan.
Eh, tunda kai ba Balarabe ba ne ba, da ba kai aka turo wannan addinin ba. Kaga ana so a mai da shi a tsuke shi kamar yadda aka tsuke Yahudanci kenan.
Ya zama kayan jini ne kawai.
Yawwa, ya zama kawai na wannan tsotson ne kawai.
Tsatso ne.
Yawa, abu ne na tsotso kawai, ba ruwansa da wani abu. So wannan ya shekara 7 da ya yi shar'iyyarsa, shi Shehu tun kafin daular ta kafu, tun kafin a yi daula ɗin, ya shimfiɗa ƙa'ida ta ilimi ta daula da hujjiya ta yin daula. Na zo na ce muku ba sarki sai Allah.
Na'am.
Wato nan ku ce wannan sarki ɗin ba shi da shar'iyya.
Na'am.
Ba shi da shar'iyya ya umarce ku ko kuma ya hana ku.
Bai da ikon yin haka.
Yawwa, shar'iyya ana nufin cewa dalilin da zai daga wajen Allah, dalili na shari'a ba shi da shi.
Allah bai bashi ba.
To wani ce zan rushe muku wannan, to ya kamata a kawo muku wanda yake shine kuma shar'i.
Ahsantum. Karɓaɓɓe a wajen Allah.
Yawwa, karɓaɓɓe a wajen Allah. To shine sai ke nuna musu cewa to na'am, mu kare kanmu muka so mu yi, amma lalle abin zai kai ga kafa daula. To kafin a kafa daula, kamata a san meye daula. Sannan a san dokarta.
Na'am.
Sannan a san shari'iyyarta.
Na'am.
To dalilin za a yi kafa ta. A gane? Shi ne ya wallafa wannan littafi ɗin da ya yi istidlal a cikinsa cewa ga yadda kamar daula ta kasance.
Ya kafa.
To kafin ma daular ta kafu, ya shimfiɗa dokokin daula ɗin, abinda ake ce masa constitution, ko ba haka ba?
Na'am.
Yawa, nan kundin tsari na ƙasa ɗin ya riga ya rubuta shi bisa ƙa'idar musulunci.
Kundin tsarin mulki. Na'am.
Shi ne ya wallafa wannan babban littafi nasa mai albarka wanda ake kiransa Wujubal Hijra. Ga shi littafin Wujubal Hijra ta alal Ibad.
Na'am.
Wujubal Hijra alal Ibad, ka gane? Wa wujub nasbul Imam wa iqamatil Jihad.
Na'am. Na'am.
Wannan littafin da ya wallafa shi ne kafin a kai masa hari, to sai mu ce to daman iya da niyyar kafa daula ne, Ko da da wannan niyya ta mai kyau ce, amma da iya da ita. Ba sai da aka kawo masa hari ba, amma kuma kafin a kafa daula din.
Haka.
Akalla a nan zai nuna maka cewa ya san me yake yi.
Haka.
Ka gane, ya san me yake yi, sannan ya san inda ya sa gaba. To shine a nan shine yake cewa inna ahammal mabani an-nazariya, wato dalilai masu ƙarfi wanda suka fi muhimmanci, wanda suka fi ƙarfi, amma a faɗi a koyarwa nazariyan, a koyarwa wanda Shehu ya kawo su a wajen jihadinsu na wannan na gyara, saboda ake cewa aikinsa harka islahiyya, harkarsa harka ce ta gyara, ba harka ce ta asisiya ba.
Na'am. Haka. Na'am.
Wannan ma kamata mutane su yau mutane kamata su mai da hankali kan wannan istilahi din.
To ka malam, akwai buƙatar a ɗan yi bayani. Haka. A yi bayani.
Akwai wani lokacin da zaka zo kai zaka kawo sabon abu ne babu shi, ma'ana kai zaka assasa shi.
Na'am, ibda.
Yawa, kai zaka gina shi.
Zaka assasa shi. Na'am.
Ta'asisi tun daga farko. Akwai kuma aikin da yake akwai shi, ya samu gurɓata ne, ya samu ɓaci ne.
Na'am.
Sai ka zo ka yi gyara.
Na'am.
Shi sai ce musu to harkar islahiyya.
Na'am.
Shehu harkarsa ba harkar tukubi da jihadi ba ne, bi ma'ana zai zo ya buɗe wuraren da suke ba musulmi ba ne ba, ya mai su zama musulmi ba. Ba wannan aikin ya ba.
Ya tadda da yawa ma musulmi ne.
Ba zuwa ya samu wanda suke ba musulmi ba ne ba ya jihadi, ka gane? Wato ya wanzar da musulunci a yankin su ko ya shiga su cikin musulunci ba.
Na'am.
Wannan ba shine aikin Shehu ba. Shehu zuwa ya samu musulmi, musulmi ne, suna da malamai, suna da komai, zahirin su duk musulmi ne.
Amma dai Amma dai sun gurɓace.
Yawwa, kuma sun jima musulunci ya jima a cikinsu, amma an kaucewa hanya, an kaucewa ka'idan musulunci, an sirka abin da ke musulunci da ba musulunci ba. Za ka kira aikinsa ba ta'sisi ba ne ba, aikinsa islahi ne, gyara ne.
Na'am.
Wanda zai ce to ai to wannan ma abin alfahari ne ni a gare ni, tunda ba shi ya kawo musulunci ba. Kuma san irin wannan magana da irin wasu harshe din, tunda shi ba shi ya kawo mana musulunci ba, shi kawai ya yi gyara ne.
Na'am.
To bari in faɗa maka, gyara ya fi wahala, gyara ya fi wahala akan assasawa.
Ka ji fa.
Ka gane?
Haka.
Wanda ka assasawa ai ba shi da.
Haka. Tun farko ma.
Tun farko shi ba shi da wani addini, ba shi da wani abu.
Haka.
Ka gane? Ba su yi amfani da wannan kalmar ta wasu shi, amma kuma za mu yi amfani da ita.
Na'am.
Eh, matsiyaci ke da in ji Hausa da suke faɗa wasu. Ba shi da ne.
Shi ma da
Talaka ne, ba shi da komi, ba shi da wata fikira, ba shi da wani tunani, ba shi da wata ƙa'ida, ba shi da wata doka. Ka same shi ne haka nan tunkurum Tukur, sai ka kawo masa abu
Bai da komai ka bashi. Sabo.
sabo, ba yanda zai yi da shi sai dai ya ɗauke shi ko kuma ya ƙi shi, amma shi bai isa ya kawo wanda yake maimakonsa ba.
Na'am.
Mai mishi zama badil ɗinsa babu. To amma ka zo ka samu ga addinin Allah, ga yanda Allah ya so musulmi su rayu, ga yanda Allah ya so musulmi su bauta masa, sai ka samu an ɓata wannan har ya zama a wurinsu cewa wannan shine daidai ɗin, wannan gurɓatacce ɗin shine daidai.
Haka. Ɓacin.
Kaga baka isa ka ce musu ga na zama muku da sabon addini ba. To kaga shi muna da shi.
Haka.
In ka ce musu kuma gurɓatacce ne, sai ce haba, iyaye da kakanni, iyaye da kakanni, shekara aru aru muna kan wannan abun, kai yau zaka zo ka ce wannan abun ba daidai ba ne ba.
Yanzu duka duk zaman da muka yi. Ai ba zai yiwu.
Abin da yake shine shahararre, shine sananne a cikin al'umma.
Na'am.
Wannan gyaran iya da wahala. Kuma a yau din mu ku duba ku gani, duk lokacin da ka tashi a yanzu din haka, nawa ne suke shawara maka in ka tashi yin gyara?
Sosai. Sosai.
Nawa ne suke yadda cewa abin da suke akai ba daidai ba ne ba?
Sun karanta.
Wanda ya yi shekaru. Sai za ka fahimci wannan hadisin manzon da yake cewa ya ku ganin kanku a lokacin da duniya ta waye gari, mutum za a haife shi a cikin fitina ya tsufa a cikinta.
La ilaha illallah.
A haife shi a cikinta ya tsufa a cikinta.
Duk an ta abu ɗaya.
Tsohon ka ya mutu a kanta.
La ilaha.
Ka gane? Manzon Allah ya nuna irin wahalar irin wannan ɗabi'ar ta a samu kaucewa, a samu gurɓata, mutum ya waye gari a cikinta.
Ya tsufa iya cikinta, ya mutu yana cikinta.
Oh. Subhanallah.
Haka shi bai ga gyaran balantana ya san cewa wannan gurɓata ce ba.
Haka.
Bai ga gyaran ba, ina ga gyaran, bai ga gyaran ba. To wannan shi ya fi wahala. Saboda haka Shehu da ya zo a shekara ta huɗu da muka faɗa, 1804 da aka fara, ko kuma da uku za mu iya cewa, da aka fara kawo masa hari.
Da uku.
Wannan harin ya ci nasara. Sannan ya ji labarin sauran ƙasashen Hausa su ma suna sarauta, wasu ita ma sauran masarauta ɗin su ma suna ƙoƙarin su kawo masa hari. Har ya kai wa Kano da Katsina, suka kai masa, suka kai wannan ɓangaren hari yake shine wannan suna wannan ɓangare guda biyu masu ƙarfi.
Na'am.
Su ne ɓangare guda biyu masu ƙarfi. Katsina kan lokacin Daura tana cikinta misali. Nan kuma haka Kano, haka wurare da masu ƙarfi.
Sosai.
An san su da ƙarfi a wannan lokaci din. Aka kai musu hari aka canye su a shekara ta baya, ta huɗu, ta biyar, ya dawo akan ita kanta Gobir din. Ta kanta Gobir din wanda ita ce asali, ita ce gaba ɗaya masarautar asali ta gaba ɗaya ƙasar Hausa din gaba ɗaya.
Garin kenan. Na'am.
Wa capital gaba ɗaya na ƙasar Hausa.
Na'am.
Sai ya kamata har ya cinye ta. To ana cinye wannan a shekara ta baya sai rubuta wannan littafi din.
Na'am.
Kaga maimakon su masu tafiya almajiransa su dinga tafiya ba a kan basira ba kuma ba a kan sani ba, ko kuma su je su kama wata barna ko kuma su kafa wani abin da ba shi ake buƙata ba, to sai ya rubuta musu constitution na musulunci.
Allah. Haka. Haka. Shikenan.
Amma da dalili da hujja. Da dalili da hujja.
Na'am.
Shi ne sai yake cewa to mafi dalilansa wanda suke masu ƙarfi, dalilai to na sunna da ya kawo, na Alƙur'ani da sunna da ya kawo a cikin wannan littafin ya kawo su.
Haka.
Amma ta wacce hanya ya kawo su? Ba ya kawo su ta hanyar shi yake ƙoƙarin, shi yake kafa dalili a matsayinsa shi na mujtahidi ne.
Na'am.
A nan ba a matsayinsa shi muƙallidi ba ne ba.
Ba yana koyi da wani ba ne.
Ba yana koyi da, ko da akwai koyi da wani ɗin, amma bisa fahimtarsa yanzu.
Eh, amma ba da shi ne ya dogara. Eh, ba bisa yawa ba ya dogara da shi ne.
Tunda mu a musulunci muna da marhalar taqlidi. Marhalar taqlidi ba na neman dalili a wurinka. Kai kana koyi da malaminka ne, malaminka zan tambaye shi me dalilinsa na wannan fatawa tashi ɗin.
Na'am.
Amma in ka zamanto kai ne mujtahidi, kai ne zaka kalli dalilin, ka fahimci dalilin, ka faɗi fahimtar ka akan dalili din.
Na'am.
Ci ga abin dalilin yake nufi. Kuma marhalar da za a kai ijtihadi kowa ya santa. A wasu wuraren sai ka wuce ilimi, sai ka koyi ilimi wanda ya kai 14, a wani wurin sai ka koyi ilimi wanda ya kai 20. Ka gane, sai ka kure akan wannan fannuka na ilimi daban-daban wanda za ka zamanto kana da wannan iyawa ɗin da wannan ƙwarewa ɗin da in ka zo za ka iya kallon dalili, ka fahimci me ake nufi a shi, ka kalli wasu dalilai, ka rinja wani dalili akan wani dalili, tunda akwai maganar dalilai, akwai wasu masu rauni ne, wasu kuma masu ƙarfi ne.
Na'am.
Wannan ijtihadi ɗin, Shehu ya rubuta wani littafin bisa ijtihadinsa ne. Kuma yadda ke karanta abubuwan yana karanta shi bisa ijtihadinsa ne.
Na'am.
Kuma zan kawo dalili akan wannan.
Ahsantum gafarta malam.
Shi ne ke cewa risawa sunan littafi din yake ce a wannan ce inna ahammal mabani nazariyati aqama alaiha shaykh mashru'ahu. Kaga aikin da yake nan, aikin da dalilin aikin da yayi ya kawo wannan mafi muhimmancin wannan dalilin ya kawo cikin wannan littafi din.
Na'am. Na'am.
Mutane su koma su karanta wannan littafi din.
Da kyau.
Ka gane mashru'ahu nahdawi, wannan aiki nasa wanda yake na tashi tsaye din aiki.
Na'am.
Qad bayyana bi nafsihi, da kansa ya bayyana dalilansa. Ardan wa istidlalan. Ma'ana ya kawo dalilin ya nuna maka shi, sannan kuma ya fito maka da abin da dalilin yake nufi, ya yi istidlali da shi, ya kawo ya kafa hujja da wannan dalili din.
Na'am. Na'am.
Fi kitabihi bayan wujub al-hijra ala al-ibad wa bayan wujub nasb al-imam wa iqamati al-jihad. Bayanin farko wujuban hijira, a bar ƙasar da take ba ƙasar arna ba ƙasar musulmi ba, a bar ƙasar nan wanda take ba ta musulmi ba, a yi hijira zuwa ƙasar musulmi.
Haka.
A gane?
Haka.
Kuma da jihad da kuma dalilin kafa Imam, wato kafa shugaba.
Na'am. Na'am, bayan
Awa kafa shugaba amma na musulunci, ba sarki ba.
Na'am.
Sarki ne a nan ma, amma na musulunci.
Haka.
Bisa ka'idar musulunci. Wato kafa Imam wanda shine khalifa kenan.
Da kyau. Na'am.
Kafa khalifa na musulunci. Ka gane ko? Sannan kuma haka nan Wajabcin jihadi da dalilan jihadi, yin wannan jihadin kansa.
Na'am.
Da an kawo min hari, ni ba ni na kai jihadi ba. Inda zan iya kawo wannan dalilai din ma, inda ina da mutanen da suka isa, suka kai dubu kaza a wasu riwayoyin da suka zama musulmi sun kai dubu kaza, bai kamata wani wanda ke ba musulmi ba ne bai zama iya hadiya da hannu akan su ma na iya mallake su ba.
Haka.
Zai iya kawo duk wannan dalilai din ya yi jihadi, amma sai ya kashi bayan an kawo masa hari.
Haka.
Tun daga an kawo mana hari kuma za mu kare hannu, to kuma wajen kare kanmu za mu yi dole zama dalili.
Haka.
Kare kan kawai zai tsaya kawai mu jira sai an kawo mana hari, ko kuma har kaiwa hari da za mu yi a wajen kare kai din shi ma dole sai mun kawo masa dalili. To haka da dalilin jihadi.
To. Mm.
Wanda ya rubuta shi a wace shekara ya rubuta shi? A 1806.
To, bayan shekara 3 da
Bayan shekara ɗaya da buɗe Gobir, ta cinye Gobir, kafin a gama da shauran ƙasar Hausar gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kasan har shekara ta 10 ya kai.
Haka.
Tun shekara ta 6.
Daga shekara ta 1803 zuwa da 10.
Daga shekara ta 3. Yawa, zuwa 6, bayan shekara 3 ya rubuta littafin.
Mm.
Ana cikin tsakiyar jihadi.
Mm. Allahu akbar.
Tukunna ga akwai kamar shekara 3 suka rage kafin a gama, ko kuma shekara ma 4 suka rage kafin a gama.
Na'am. Na'am.
Kafin a gama wannan aiki din da yake. Ka gane?
Haka.
Shine sai to haka in ka ɗauki wannan tarihi din
Mm.
kuma ka lura cewa jihadinsa, in za mu iya cewa jihadinsa ya fara daga shekarar 1804 ne.
Mm. Mm.
Wannan ukun farkon kafin a kawo masa hari, amma daga 4 ne shine motsinsa, kawo harin gaba ɗaya da aka bayan an wuce garin Shehu Abdulsalam.
Mm. Na'am.
Daga nan za a gane to shi Shehu ya shirya tunaninsa, ya gyara tunaninsa, ya gyara saninsa.
Mm. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Tun kafin a kafa daula, kafin ya zamanto ga daula ce iya da hannu a kanta kuma shine amir ɗinta.
Mm.
Tun kafin a kai wannan marhala ɗin.
Na'am.
Kuma wannan abun ya yi shi ne bisa ilimi. Yawa, bisa ilimi, bisa tafarki na ilimi da hankali.
Mm.
Ba kawai haka nan
Ya ga dama kawai.
akwai wani lokacin za ka fara wani aiki ba tare da ka san ina zai riska ba.
Mm.
Za ka ɗan kawo wata hujja ƙwaya ɗaya ce sai ka fara aiki.
Mm.
Sai duk abin da ya gamu da kai akan hanya kuma sai ka ƙoƙarin nema masa dalilinsa ko kuma nema masa hujjarsa ko kuma neman mafita.
Haka. Na'am.
Wato kai ba a shirye kake ba, baka san ma me zaka tunkara ba ko kuma me zai same ka akan hanya, akan tafarkin ba, baka sani ba.
Mm.
Sai in Allah ya kawo lokacin abin ya kawo ya zamanto ba zato ya faɗo gabanka, to kuma sai ka ta kame kamen neman hujjarsa.
Kawai dai. Mm. Haka. Ido a rufe.
Wannan shi ne kace kai abinka ba da hangen nesa ba, ba da hangen ƙarshensa ko farkonsa ba, ka fara ne kawai.
Nesa ba. Mm.
Amma a nan wurin a'a, Shehu ya san kowanne mataki wanne ne zai biyo bayan wanne, wanne zai zo bayan wanne, kuma kowanne me ya hujjarsa, me dalilinsa.
Rashin hangen nesa. Mm. Mm.
Ka gane ko?
Na'am.
To saboda haka za mu iya cewa to haga tun da ya rubuta littafin ya masa babi 62 ne.
Mm. 60 da nawa?
62, fasali 62 yake da shi littafin.
Na'am. Allah.
Fasali 62.
Mm.
Wannan tayammuni ne. Shehu yana tayammuni da shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Wancan 63 ko?
A gane?
Mm.
A shi babin zai zama to kamar 63 ne.
Yauwa.
63 ne, haka ne sosai.
Yauwa, yauwa.
63 ne.
Na'am.
Shi ma fasali 63 yayi.
Na'am, ahsantum.
Ni ne kuskuren 62.
Na'am.
63 yayi daidai da shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma wani ikon Allah da wani irin lutufi na munasaba.
Haka.
Shi ma shekarun da ya a duniya kenan.
Shi ma shehun 63.
Shi ma shehun shekarun, shi ma 63 ya a duniya.
Mm.
Allah ya ɗauki amanarsa.
Shekarun manzon Allah 63. Shekarun Shehu shi ma 63. Babu littafin da ya kafa hujja da shi.
Littafin da ya kafa hujjar daular fasali 63.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan shine abin da ya yi, abin da ya samu nan.
Ghayatullah. Na'am.
To saboda haka kaga tunaninsa a shirye yake, ya san daula din, ya san arkanin daula din, ya san fasalolin daula din, ya san me ake yi daula ta kafu, ya san wacce irin wani irin abu aiki ake daula ta rushe.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Har abubuwan da za a iya yi wa daula ta rushe duk sai da rubuta.
Na'am. Allahu akbar.
Duk lokacin da aka kafa daula, abin da yake rusar da daula gashi ɗaya, biyu, uku, sai da rubuta littafi akan wannan.
Sai dai kawo su.
Sai da ya kawo su.
Shi Shehu ya san munɗalaƙin tafiyarsa, wato ya san daga inda ya fara, ya san kuma ina ya dosa, ya san ina zai je shi.
Ya san daga inda ya fara, kuma ya san ina dalarsa, ya san kuma ina zai je shi.
Mm.
Ka gane?
Haka.
Sannan iya da wannan, ya san wannan al-imam al-uzma ko al-insanul kamil.
Ya santa bisa sakafar da ya karanta a Futuhatul Makkiya na Ibn Arabi. Ka gane? To za mu karanta a gurguje kawai faslolin littafin saboda mutum ya zama ya dan haske akan tunanin Shehu.
Haka da kyau.
Wannan littafin ban kan sunansa.
Na'am, me sunansa a ƙaramin mita?
Mu ƙara sunansa. Shi sunansa Wujubul Hijra, kitabu bayanin wujubul hijra alal ibad. Ka gane? Wa bayan wujub nasb al Imam wa iqamat al jihad. So littafi din. وقد جاء الكتاب في 63 فصلا، فصل 63. ويقصد بهذا العدد سنية النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم. Ya nufin shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma daidai wannan shekarun yayi. Wa hiya bil anamin at-taliya. To ga su ɗaiɗaiɗai za mu karanta su a cikin minti 1 ko 2. Na ɗaya, fasalin farko, fi wujubul hijra min biladil kuffar. Na biyu, fi ta
Ko kuma ga ta malaka da iya dan tsayi kaɗan, mu je hutun sai mu Sai mu karanta.
To shikenan. To la ba
insha Allah. Ahsantum, Allah saka alkhairi. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga gun da muka tsaya. Ku kasance tare da mu. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a barkanmu da dawowa daga ƙaramin hutun da muka je. To ba tare da mun ja lokaci ba, insha Allah za mu nausa cikin shirin kai tsaye domin karasa inda muka ɗauko. To gata mana, insha Allah sai mu je mu kai tsaye ko?
Na'am, sosai. To za mu faɗi kawai faɗin yadda muka faɗi sunan littafin Shehu na za mu faɗi babin wannan littafin
Haka zai iya da muhimmanci.
Saboda muhimmancinsa. Wato kana kamar kana cewa ga hujjar Shehu wajen aikin da ya yi na daula. Wannan ba ƙaramin magana ce ba, ba ƙaramar magana ce ba wannan. Ce ga dalilinsa.
Sosai kuwa.
Kowa je duba. Kana da ra'ayi kan dalilin wani ta rage maka, amma ga dalilin Shehu. Shehu ba yayi abinsa a makance ba ne ba. Ba yayi abinsa bisa kawai ba zato haka nan Sutfatan kawai da sai abin da ya faru a fara kawai duk abin da zai zo kan hanya kuma sai a nemi wata fatawa a kansa.
Rashin sani. Wane mutum?
Kominsa a tsare yake tun kafin ya zo, kuma a jere yake. Babi na farko cikin wannan littafi din shine wujubul hijra min biladil kuffar. Shi yana ga duk wanda suke zaune cikin ƙasar Gobir Da ƙasar Hausa kamata su yi hijira.
Kafirai. Tunda
Akalla zuwa ko gudu ko kuma inda da yake. Inda take waje da ƙasar shi sarki.
Na'am, a matsayin ta na darul kufri.
Ba wurin ikonsa ba ne ba, darul hijira kenan, ta zama darul hijira. Yawa, wajen darul hijira wanda suke ba ta kasan mulkin Qurayshawa na wannan lokaci din, ko ba haka ba?
Ahsantum.
Yawa, kamar Madina ce, ba ruwanta da Qurayshawa. Su ba kuna mallakar Makka, wata an bar muku Makka ta ku.
Maza can.
Yawa, ta zama kuma ba bai kamata ba daga baya mutum ya zauna a Makka ba shi da hujjar da zai zama a cikin Makka ba, inda zama ƙasar kafirai ce, ƙasar mushrikai ce, to kamata mutum ya fita. To wujubul hijra min biladil kuffar. Sannan kuma dan kasancewa Shehu yana raye da mutanen da suke da yawan yin ta'awili, suna yawan kawo komai ka kawo masa suka ƙoƙarin kawo maka kwane-kwane a kansa, musamman ma wannan wanda suka dan yi koyi ilimin kaɗan, wanda suka dan koyi ilimin kalam dan kaɗan a lokacin.
Kwane-kwane.
Sai babin sanabi shine fi ta'wil qawlihi alaihi salatu wassalam la hijrata ba'da al-fath. Wasu zaka san daga ya ce hijira wajibi ce, sai ya kawo dalilin wanda suke kushe cewa hijira ba wajibi ce ba. Me dalilin su? Sun kawo wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa babu hijira bayan fatu. Kamar bayan wannan Fathu Makka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi, to daga nan kuma ba wanda zai nan gaba wanda zai zo ya ce kuma ai hijira zuwa wurin.
Hijira.
Shikenan, hijira daga yau ta kare. Sai da aka Shehu magana cewa ka ce hijira wajibi ce, ka cewa almajiranka da masoyanka su yi hijira su je su riske ka, wannan kawai baka da dalili a kansa. Ga dalilin ma da yake rushe wannan magana taka.
Subhanallah.
To sai kawo wannan dalilin nasu. Yanda ka'idar ilimi take cewa, Ƙa'idar ilimi, a lokacin da kake so ka yi raddin abu, kana da hanya guda uku ce kawai.
Haka.
Kana da numa, in ma ka kawo dalilin da ya saba wa wancan dalilin da kake so ka rushe. Wannan shine da ake cewa shi da ake cewa mu'arid.
Dalili mai ƙarfi. Na'am.
Dalilin mu'arid, ka kawo dalilin da ya saba wancan kuma amma naka yafi ƙarfi.
Na'am. Na'am. Yawwa.
Ko kuma ka rushe wancan dalilin, abin da ake ce masa dalilin naqdi.
Na'am.
Ka warware dalilin wancan.
Haka.
Gane?
Ya zama to dalilin da ya dogara da su ga wasu abubuwa da suke tabbatar da cewa
Amma yawwa. Yawwa. Yawwa, da suke rusa wannan dalilin.
suke rusa.
Haka shi dalilin naqdi kenan.
Haka.
Ka gane?
Haka.
In ma ka yi naqd ɗinsa ko kuma ka kawo dalilin ka tashihi, ma'ana wa'ancan ne suka masa fassarar take ba daidai ba.
Na'am.
Kaga sai ka yi kuma sai kuma kai istidlal tashihi. Ka gane?
Na'am.
Can ka warware shi ne, nan kuma a ka gyara shi ne. Wato ka shimfiɗa shi yadda za a gyara shi.
Haka.
Ka gane? In ma ka kawo dalil mu'arid, in ma ka kawo dalil naqdi, haka in ma ka kawo dalil halli ake ce masa halli. Su wannan guda uku ne ake da su.
Na'am.
Sai ka warware matsalar da take cikinsa. Wata fahimta ce ba a masa mai kyau ba, sai ka yi hal ɗinta, wato sai ka warware shi, ka warware matsalar da su fahimtar da suka yi a kai.
Shi ke kayan maganin su.
Kana da hanya guda uku wannan a cikin istidlal. Shehu a nan sai ya kawo dalil halli, ba naqdi ya kawo ba.
Na'am.
Halli ya kawo, ma'ana dalilin da suke kafa din, dalilin da suke amfani da shi, shi ya ɗauko sai yake warware shi. Wato yake ba shi fahimta, sai yake masa fassara wanda take daidai, yake ba da fahimta wanda ita ce daidai a kansa.
Na'am. Na'am. Ahsanta.
Haka dalilin sa nan gurin halli ne, ba naqdi ba ne ba.
Haka.
A gane? Ko kuma mu'arid ba.
Na'am.
Shine sai yake sai ka shine babin sa na biyu, sai ya ce fi ta'wili qawlihi alaihi salatu wassalam la hijrata ba'da al-fath.
Yawwa.
Ta'wil, kaga kenan zaka yi ta'wil sosai, zaka awwala shi yanda fahimtar sa ta zama to daidai da sauran adilla.
Haka.
Wato zahirinsa in ba a yi ta'wilinsa ba, zahirinsa zai ba da abin da wancan suka riƙa da shi.
Haka.
Kuma dama daga cikin ka'idar hankali shine duk dalilin da ya zo ya saba wa ka'ida musallama ta hankali ko ya saba wa ka'ida musallama ta addini,
Haka.
in ba za a iya kore shi ba, to ta'wilinsa ake yi.
Na'am, sai a fassara shi da abin da zai fi dacewa da shi.
Yauwa, sai a fassara shi yadda zai dace da ainihin shauran adillai ingantattu din.
Na'am.
Wani shi ta'wil. Ta'wil ba kawai ka zo kai ta wani ka ta ƙoƙarin kawar da dalilai da kan hanyar su saboda su maka su daidai da son ranka ba ne ba, a'a, saboda akwai wasu dalilai da suka sha gaban sa wanda suke su sun fi shi inganta kuma sun fi shi ƙarfi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in ma ka yi ta'awilin sa yadda zai daidai da su, sai ya zama karɓaɓɓe. In ma ka ba ɗaya kawai rushe shi za ka yi, ba zai karɓu ba.
Na'am.
Shi za ka samu a wajen mu akwai dalilin da aka duk hadisin da ya zo ya saba wa Alƙur'ani, to ku yi jifa da shi.
Haka.
Hakan nan in ya saba musallama ta hankali.
Haka.
Ka gane?
Haka.
Shine sai kawo ta'awilin, sai ce ta'awili. Babin uku shine fi thana'illahi ta'ala ala al-muhajirin allazina ukhriju min diyarihim.
Na'am. Allah sarki.
Inda Allah yake yabon wa'annan mutanen da suka yi hijira, wanda dalilin hijirarsu shine an kore su ne, an fitar da su ne daga gidajensu, an kore su da ƙarfi ne.
Fidda su. Allah sarki. Allah sarki. Na'am.
Ka gane? Wa taraku amwalahum lil kuffar, sai suka bar dukiyarsu ta zauna a wajen kafirai, a wajen mushrikai. Wa aradu anfusahum lil ba'sa'i wad darra, sannan su kuma suka fuskanci wahala da matsala da musgunawa da gasan dai wahalhalu na hijira.
Kai. Subhanallah. Iri iri.
Ka gane? Wanda yake a zamanin manzo ba dole ka bar ƙasa zuwa ta ƙasa ɗin ba. Ka cikin ƙasa kamar an kai hijira, ka bar mutanen ka, ka bar al'adunsu, ka bar abubuwan da suke yi na asha, sai ka ɗauki masu kyau, to za su dinga ci gaba da musguna maka. Wad darra wal qatl, hadda kisa, min ajli al hijrata, saboda wannan hijira da suka yi.
Subhanallah. Na'am.
Wa thana ala al ansar alladhina awuhum wa nasaruhum, sannan kuma irin yabo da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ansar wanda suke tarbar wa'annan muhajirin din, suke kuma ba su wurin mafaka kenan.
Na'am. Na'am.
Abu na huɗu shine fi tahrim muwalatul kafirin. Can wujubin hijira daga wajen kafirai, nan kuma hurma ta muwalata, wato ta goyawa, ta miƙa wa kafirai wuya.
Na'am.
A nan wala Shine ka ba da wilayarka, ka ba da wala'inka, ka ba da wato biyayyarka da da'arka ka ba kafiri.
Haka. Na'am.
Bai san bai halasta ga musulmi bai ba kafiri ragamar wuyarsa ba da wilayarsa ba.
Wilaya. Na'am.
Ka gane? Tahrimu mulatal kafirin.
Na'am.
Fi wujub muwalatal mu'minin. Su kuma mu'minai ba kawai an ce ka zuwa musu ido ka kalle su ba ne ba, wajibi ne ma ka miƙa musu wilayarka, ka miƙa musu da'arka.
Na'am.
Fi wujubi nasbil Imam. Na shida.
Na'am.
Mutane suka zama sun tashi ba su da Imam, dole su kafa Imam. Fi shurutul Imam, to shi kansa Imam din bai tsaya kansa ba, sai ya faɗi sharɗan da suke kan Imam.
Na'am.
Ba wai kawai kafa ba kowanne ne za ku kawo ku zama shi Imam ba. Imam din yana da sharɗa, kuma iya da muhimmanci mutane su dawo su koma su ga sharɗan Shehu ijtihadan akan waye kamata ya zamanto amirul mu'minin, waye kamata ya zamanto shugaba akan musulmi.
Mm.
Mutane su koma, Shehu ya bambanta har da shauran makarantu da muke da su a wajen sharɗa da yake kafawa akan Imam.
Wato akwai waɗansu Kafin mutum ya zama shugaba na al'ummar musulmi, dole ya zamanto iya da wasu sharuɗa cikakku.
Na musulmi ya cika wannan sharɗa ɗin. Yawwa, duk da ya kawo a dalili, mu lokacin zaka samu a cikin tarihin mu, a cikin sunna ko kuma a cikin irs, wato irin rubuce-rubuce mu wallafofi da muka yi na magabatan mu, sukan kawo sharɗan nazari, sukan kawo su a rubuce, amma ba sa ƙoƙarin su ga cewa sun samu a waje.
Na'am, kaza da kaza da kaza da kaza. Na'am. Mm. Haka.
Wato wanda ya zo ya kafa kansa a matsayinsa Imam, ba sa tsaya su ce to kai ka cika sharaɗi, ko kuma a'a kai baka cika ba, ko bai cika ba shikenan sai su karɓe shi.
Mm.
Amma suna rubutawa cewa in dai zai zama mutum shine shugaban musulmi, to kamata ya cika wannan sharuɗa din.
Mm.
A rubuce sukan faɗa, amma a aiwace ba sa aiki da su.
Babu.
Kuma Shehu ya kawo wannan magana, ya ce daga sharaɗi na uku ko na shida, ya ce za ga wasu ba su damu da sharuɗan da suka biyo baya ba, amma shi a wurinsa ya damu da su.
Mm.
Ka gane?
Na'am.
Shurutul Imam. Sannan kuma fi asasil amara, me asas na kafa daula, fi arkanul wilaya, ita shi kuma ta wannan wilaya din me arkan ɗinta.
Haka. Mhm.
Na 10, fi aqsamul wilaya shar'iyya, akwai wilaya shar'iyya kenan, akwai wilaya shar'iyya kuma akwai wilaya wanda take ba shar'iyya ba.
Mm.
Fi ahkamul istikhlaf ala al bilad, hukuncin istikhlaf wato gadarwa,
Na'am. Gadar da khalifancin.
gadar da wannan mulki din, gadar da mulki din me hukuncin sa? Saboda Shehu na ga maka a can baya ba shi da ra'ayin gado, gadar da wilaya ba shi da ita.
Haka.
Na gane? Wa bayana shurut allati tu'khadh ala al-ummal wa hukm hadayahum.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Wannan ummal wasu ma'aikatan daula kenan.
Na'am.
Fi targhib an-nas fil jihad. 13, fi hukm al-jihad. 14, fi istimrar wujub al-jihad ala al-umma ba'da as-sahabata radiyallahu anhum ila zaman Isa alaihi salam.
Mm.
Shi jihadi a wurinsa wato a tafiye yake, baya yankewa har fitowar Isa alaihi salam.
Mm.
Ma'ana me yake nufi? Har zuhurin Imam Mahdi alaihi salam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Jihadi baya yankewa tun daga lokacin manzo har wannan yaushe akwai time ɗin da yake yankewa, amma wani time ne?
Mm.
Shine zuhurin Isa, ma'ana zuhurin Mahdi. Ko ba sai an faɗa maka tun da zuhurin Isa da Mahdi din abu ɗaya ne, ba sai ya ce maka Mahdi ba, to ya ce maka Isan da ka sani.
Lalle fa, lalle fa. Mm.
An gane? Fi haddil jihad.
Na'am.
Ka gane? 16, fi shurut wujub al-jihad, fi fara'id al-jihad. Zan cika ban ta karanta da sauri.
Na'am.
Fi hukm al-qital fi al-ashhur al-hurum.
Mm.
Ka gane? Fi man yuqatalu fil jihad, fi man yusta'anu bihi fil jihad, wanda za a kashe da wanda za a dogara da shi a jihadi.
Haka. Mm.
Fi hukm darb at-tubul fil jihad, har ma dukan ganga da shauransu a jihadi.
Buga ganga. Mm.
Irhaban lil kuffar. Fi hukm libs al-harir fil jihad, har ma rigar da aka hana namiji ya sa ta harir, har ya faɗi hukunta a jihad.
Mm.
Fi hukm tahlita alat al-harb bil dhahab wal fidda, takubai da kayan yaƙi a sa musu azurfa da wannan da fidda shi.
Na'am. Na'am.
Fi hukm ta'liq al-ajras wal autar fi anaq ad-dawab. Fi hukm i'ta' ar-raya li amir al-jaysh wa fi al-jihad.
Na'am.
Fi hukm da'wat al-kuffar ila al-islam qabla al-qital.
Na'am.
Jihadi ba kawai shikenan dan ka ce an can kafirai ba shikenan kawai ka Hausa takobi, Allahu akbar.
Kawai a fita. Ina.
A'a, in kun zo jihadi dole sai kun kira su akan abin da ya kawo ku na jihadi, sai kun bayyana musu abin da kuke akai.
Mm. Wato saboda akwai yiwuwar ƙila su sallama, ba sai an yaƙi ba.
Yawa, akwai wasu tuba, akwai wasu sallama, akwai wasu tuba wanda akwai yiwuwar akwai wanda aka yaudara su ba su sani ba, ba san me yake faruwa ba.
Mm. Mm.
Sai kun bayyana musu dalilanku. In sun ka zo sahar yaƙi ba kawai za ku shiga su da yaƙi ba ne ba, sai kun bayyana musu me ya kawo ku.
Mm.
Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Imam Ali zuwa Yaman, sai ce masa to kaza shi, to ka dakata kafin ka fara su da yaƙi, sai ka kira su, sai ka bayyana musu abin da ya kawo ka.
Sallallahu alaihi. Mm. Na'am.
Fi hukm qubul islam al-kuffar, duk kafirin da ya ce maka ya musulunta kawai ka karɓe shi, ko da gaske yake ko ƙarya yake yi.
Ba ruwanka da baɗini.
Wa akhdha al-jizyata minhum, ko kuma wanda ba su wanda suka ko kuma suka wanda suka miƙa wuya amma kuma su ba su musulunta ba, to ka karɓi jizya a wajen su.
Mm.
Idza kanu bi mahallin yu'manu ghadruhum, in suna mahallin da za a iya lamunca ba za su iya wa mutane ba yaudara.
Na'am. Mm.
Ghadr shine kaga ka ha'inci mutum.
Yaudara.
Ka gane?
Na'am.
Fi tadbirat al-harb, wannan kuma fi tadbirat al-harb wa hiyaliha fil jihad, inda ake yaƙi da kuma inda ake wayo a jihadi.
Na'am.
Ake hila, wato ake wato fi hukm al-iftikhar inda ar-rami wal rajz wat tasmiya, duk wani abubuwa ne na cikin jihadi. Fi wujuh al-qital, fi hukm qital al-kuffar idza tatarrasu bi dhurriyyatihim aw bil muslimin, in suka kariya da zurriyarsu kuma da musulmi.
Haka.
Ka gane? Fi hukm al-firar min al-kuffar fi al-jihad. Ka gane? Fi asnaf al-ghanaim, fi kayfiyat qismat al-ghanima, fi hukm al-ghulul wa akhdh al-mar'u ma yastahiquhu min al-ghanima idza kanat la tuqsamu qismatan shar'iyya, fi al-khums وسائر أنواع بيت المال، وحكم تعقب ما باعه ولاة الجور وعمالهم من بيت المال، في حكم ما حازه الكفار من أموال المسلمين، في حصول الحرية لعبيد الكفار الحربيين إذا فروا إلينا، وجواز وطء النساء اللاتي سبينا منهم بعد الاستبراء بحيضة. Ba kawai daga nan daga lokacin da an kama kwarkwara kawai daga lokacin kawai za a shiga kamar wanda wani mayaƙi ya yi a tarihin musulunci.
Na'am. Muje.
In kana lahunna azwajun fi daril harb.
Wal'iyadu billah.
Fi hukmi man wujida fi aidi al-kuffar musta'badan wadda'a annahu hurrun muslimun. في حكم ولد الحربي وماله إذا أسلم ببلد الحرب واستمر فيها. في حكم أموال المسلمين المقيمين ببلد الحرب. في حكم فداء أسار المسلمين والرجوع بالفدية. في الأمان.
Na'am.
في الصلح مع الحربيين على المهادنة. في أحكام أهل الذمة. في الفرق بين قتال الكافرين بالأصالة وبين قتال المرتدين. Akwai bambanci tsakanin yaƙin wanda suke su arna ne daga asali, maguza ne basu, da kuma wanda suke su kuma murtaddi ne.
Na'am, su a da musulmai ne suka yawa suka fita daga musulunci.
Yawwa, wanda suka yi ridda kenan. Akwai bambancin tsakanin yaƙin wanda suka yi ridda da kuma wanda suke asalin su daman can kafirai ne. Fil farq bayna qital al bughat wa bayna qital al mushrikin. Sannan akwai bambanci tsakanin yaƙi da wanda suka bughat, wanda suka wuce gona da iri, wato musulmi ne su, amma sun zo sun yi ta'addi ne, ka gane, sun kai wasu hari ne, amma kuma su ne azzalimai a kai wannan hari din, amma su musulmi ne, to su ma ana yaƙa su, amma da bambanci da yaƙin da ake wa mushrikai wanda ke arna suka kawo hari, suka yi itida.
Na'am, nan ma. Haka.
Akwai wani lokacin wanda ya yi itida din, wanda ya zo ya wuce ya keta hurumi, wani lokacin zai zama to arni ne, ba musulmi ba ne ba.
Haka.
Wani lokacin yakan zama to musulmi ne. Sai yake to wa'annan biyun akwai bambanci.
Na'am.
Da Allah ka duba ka gani ilimi da dukka da bambanta tsakanin kowace fi'a da kowanne ƙismi.
Sosai kuwa. Kowanne, kowanne. In kaza ne kaza, in kaza ne kaza.
Ka gane? Ba kwasar karan mahaukaciya ba ne ba.
Wane mutum?
Ka gane? Duk a haɗa a tukunya ɗaya kawai, duk kawai mushrikai ne shikenan ba.
Wane mutum?
Akwai bambanci, akwai kuma uslub, kuma akwai dalilai na wannan yaƙi din. Ka gane?
Na'am.
Fil farq bayna qital al muharibin wa bayna qital al bughat. Akwai bambanci tsakanin wanda suka zo kawai suka kawo suka hau ku da yaƙi, ya za ku yaƙe su, da kuma wanda ka wannan kawai saboda son wuce gona da iri da kai ta hurumi suka kawo yaƙi din.
Na'am.
Fi ahkam amwal fi hukm amwal al muslimin al muqimin ma'a al muharibin ikhtiyaran, wanda suka zauna cikin kafirai su zaɓin kansu, su ma wannan me hukuncin su, akwai da hukuncin kuɗin su, dukiyar su kenan.
Na'am.
Fi ahkam amwal al mafqudin wa iddatu zawjatihim, wa'annan kuɗaɗe da matayen wanda su kuma an tafi yaƙi amma ba su dawo ba, a tabbatar cewa sun shahada ko ba su yi ba, an kace musu mafqudin, su ma ga hukuncin su.
Haka. Shahada ko ba su yi ba.
Ya tafi har yau bai dawo ba, amma san ya rasu ba, ba san ya yi shahada ba, san kawai ba. Kuma ga a yau muna da irin wannan.
Na'am. Sosai.
To wa'annan ma suna da hukunci. Wa hukum ghusl shuhada, hukuncin wankan shahidai nan, wa takfirin da likafanin su, was salatu alaihim, fil afwi was safhi wal mu'akhadati wal adabi.
Wanka. Na'am.
Ha gane? Fi man'i dhulmi wan namima, fi sifatin la tadumu, ha gane, fi sifatin la tadumu dawlatu ma'aha.
Haka.
Har yaka abubuwan da in aka yi su daula ba ta
To ƙarko za ta rushe.
dawwama, za ta rushe.
Za ta rushe. Wal'iyadu billah.
Wannan sifofin kowace irin daula, ko ta musulunci ne ko ta managarta ne, in dai ta samu shiga cikin daula ta musulunci, to wannan musuluncin, wannan daula ɗin ka mata ƙidayar faɗuwar ta kawai.
La ilaha illallah.
في الخصال المحمودة للأمراء وغيرهم، في كتمان السر، في خصلة تسهل في خصلة تسهل لأمير المؤمنين وغيره صحبة الخلائق أجمعين.
Na'am. Na'am.
Ga wasu halaye da mutum amirul mu'minin zai yi wanda sa duk mutane za su iya zuwa su yi suhba, to su zauna tare da shi, su zama su yi suhba tare da shi.
Na'am.
Fi malja amirul mu'minin ne zama sahabbai za su iya zama da shi, ba wai mutane su dinga ta gudunsa ba, ya zama kamar wani Kamar wani dodo.
Su yi hira na'am. Na'am. Eh, kamar abokinsu dai misali.
Yau ki zama kamar abokinsu, kowa zai iya zuwa ya zama da shi. Ba wani wanda zai kawo fada ya kewaye kansa ba. Sai za ka yi magana, sai ba fada zai magana da yawunka. Za ka za shi ya ta shiga ya wani wani burku burku haka kamar gunki.
Za a iya zauna za a iya zama a tattauna.
A'a, wani za ka samu normal mutum.
Allah.
To ga wasu ɗabi'u da za ka yi wanda zai zamanta kowa zai iya zuwa ya zama da kai daga cikin aman mutane.
Allah.
Fi malja amir mu'minin inda taghayyur ahwalihi wa ma yasluhu umurihi. Fi siratin nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al khalqi lamma bu'itha ilaihim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ha gane? Fi khilafati Abubakar, fi khilafati amir mu'minin Umar, fi khilafati amir mu'minin Usman, fi khilafati amir mu'minin Ali Abi Talib.
Mm.
Wannan su ne ƙarshen babuna da ya kawo, a gane, har zuwa 62, na 60 da na 63 ne. Tun daga shi na ƙarshe ɗin ya kawo shi a nan ƙarshe. Wa'annan su ne sunaye na wannan sunayen fusul ko kuma fasali na wannan littafi da na Wujubul Hijra.
Mm.
Gane? Akwai wani littafi da ya yi wanda ake masa Wasiqatu Ahlus Sudan. Sai suka ce wannan littafin na Wasiqatu Ahlus Sudan kamar shi kuma shi kansa ne wannan kundin doka din na dole musulunci, amma ya aka bai kawo istidlali a ciki ba, kawai ya kawo abin da ya kamata, kamar constitution ne amma a sakin layinsa kawai, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ba tare da dalili ba. Amma shi wannan na Wujubul Hijra, kowanne fasali, kowace matsala ya kawo ta, to sai da ya kawo dalilanta da fatoyin da suke akanta da abin da malamai suka faɗa akai da kuma shi abin da ya rinjaya a cikin wannan bisa ijtihadin ɗinsa.
Mm. Mm.
Ka gane? Wanda shi Wasiqatu Ahlus Sudan wanda ya yi ta, wanda shi ma sunanta Wasiqatu Ahlus Sudan, wanda take kamar dastur ne
Kundin,
al-asasi lil jihad al-islami fi bilad al-Hausa.
na'am, kamar kundin tsarin mulki.
Ku ne shi na kundin tsarin mulki na jihadi amma a ƙasar Hausa.
Mm.
A gane? Shi ne ke ce fa'alamu ya ikhwani anna al-amru bil ma'ruf wa wajibun ijma'an. Kawai zai ce wajibun ijma'an, kawai zai faɗi hukuncin ne ba tare da ya kawo dalili din ba. Wa anna an-nahy 'anil munkar wajibun ijma'an, wa anna al-hijrata min bilad al-kuffar wajibun ijma'an, wa anna muwalat al-mu'minina wajibun ijma'an, wa anna ta'mir amir al-mu'minina wajibun ijma'an.
Na'am. Mm.
Nafsin wannan babun da ya babu fasali fasali da ya kawo a littafin sa wancan, a nan kawai yakan kawo matsalar kuma sai ya faɗi hukuncin ta kawai kai tsaye.
Mm. Na'am.
Wa anna ta'atuhu wa jami'u nuwabihi wa anna amir mu'minin wajibatun ijma'an, wa anna al-jihada wajibun ijma'an, wa anna ta'mir al-umara fil buldani wajibun ijma'an, sa amirai a state state kenan.
Mm.
Wa anna ta'mir al-qudat wajibun ijma'an, kafa alƙalai, a gane.
Mm. Mm.
Wa anna tanfidh ahkam ash-shar'i wajibun ijma'an, wa anna hukm al-balad hukm sultanihi ijma'an, a gane.
Mm.
Wa in kana musliman kana al-baladu balad islam, wa in kana kafiran kana al-baladu baladu kufrin, wajabat al-hijratu minhu, a gane.
Haka.
Wa anna qital al-muluk al-malik al-kafir alladhi la yaqulu la ilaha illa Allah aslan wajiban ijma'an, wa anna akhdha as-saltanata minhu wajibun ijma'an, wa anna qital الملك الكافر الذي لا يقول لا إله إلا الله أصلا واجبا به إجماعا، وأن أخذ السلطنة منه واجب إجماعا، وأن قتال الملك الكافر الذي لا يقول لا إله إلا الله بسبب عرف البلد ولم يكن يدعو.
Mm.
Har ma wanda baya cewa la ilaha saboda kawai shine yake imani da wannan, ko kuma wanda yake a'a baya imani da wannan amma saboda mutanen ƙasar ne sai da ya mallake su kawai sai baya cewa la ilaha. Duk wa'annan sai da ya kawo su a cikin wannan littafi din a jere.
Mm.
Ka gane? To wannan shine shari'iyyar da Shehu ya kawo a cikin mulkin, a cikin to dalilin da ya kawo na kafa dola. Mu da nan da yake ba fasalin karatu muke ba, kawai muna haskawa ne akan abu.
Mm.
Masu bincike za su iya koma kan wannan littafin su masa bincike ɗaya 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 ɗaya, fasali fasali, dalilan su bincike su ɗaya ɗaya ɗaya, su ga a cikin masadar da ake da sunan musulunci, su koma musu su ga irin ingancin wannan dalilin da aka faɗin.
Na'am. Na'am. Haka. Na'am.
Sultan Muhammad Bello a nan shi ma akwai tasa gudumawa da ya bayar a wajen bayyana dalilan da Shehu ya kafa daular musulunci a ƙasar Hausa.
Na'am.
Wannan kuma hakan ta faru a lokacin da suka samu cikace da tsakaninsa da Kano, malamin ƙasar Borno, wanda shi daga baya shi ya zama kuma sarkin ƙasar Borno ma gaba ɗaya.
Na'am. Haka.
Wannan malamin ya kawo ƙalubale amma na ilimi,
Mhm.
na ilimi, ba na yaƙi kai tsaye ba ne ba, kuma ba kawai na taurin kai ba ne kai tsaye.
Haka. Mm.
Akwai taurin kai a cikin musun nasa, amma dai aƙalla da sunan ilimi da hujja da dalili.
Haka.
Wannan malami din a fannin masu bincike ne sai nake ga alheri ne samuwarsa da kuma muƙabala da ya riƙa yi ta ilimi da Shehu da shi kansa ɗansa Muhammad Bello da ƙaninsa shi kansa Abdullahi Gwandu.
Haka. Na'am.
Ka gane? Wannan sijal ɗin da ake cewa ilmi, niqash ilmi.
Haka.
Wannan wasiƙun da suka dinga ta yi tsakaninsu na ilimi wanda sun ɗaufa shekaru suna wannan rubuta wancan, wannan rubuta wannan. A cikin wannan wasiƙu ɗin za ka iya samun mabani ilmiya, istidlal ilmi, ka gane?
Haka.
Akan kafa daula da wilayar Shehu da bai'a da aka masa da shar'iyyar yaƙin da ya da sarakan Hausa da wanda suke goya musu baya.
Na'am. Na'am.
Shi kuma kowa ya san cewa Muhammad Bello ya daga cikin rukunai asasai na Shehu, da har ya rabin ƙasa ɗin shi ya bawa, rabin ƙasa ɗin kuma shi ya bawa Abdullahi Gwandu ɗin da ke ɗan uwansa ya riƙe ta.
Na'am.
So ya daga cikin wanda suka assasa wannan daular ɗin.
Na'am.
Har a wajen jagorantakar jihadi, sawa'in na takobi ɗin da kuma har jagorantakar jihadi na ilimi.
Haka. Na'am.
Jagorantakar jihadi na ilimi a tafiya da yake da mahaifinsa, da kuma haka nan ma a jagorantaka ta jihadi, akwai lokacin da ya jagoranci runduna daban-daban wanda ya tafi da su wurare yaƙi. To a lokacin da shi bayan an masa bai a shi kansa Muhammad Sultan Muhammad Bello din, shi kansa ya ci gaba da yin da jihadi ne, ba wai jihadin ya ƙare ba ne ba.
Allah.
Tunda akwai lokacin wasu ɓangarika da suka ƙoƙarin ɓallewa daga ita daula ɗin,
Na'am.
wanda suka riƙa ɓalle kamar wani mai suna Abdulsalam, shi ma wanda yake a lokacin a Kano, shi kuma shine kamar sarkin Kano na wannan lokacin ɗin, ya so ya ɓalle daga daula, a gane?
Na'am.
Sannan akwai ƙoƙarin da yawan da yawan gaske wanda suke ƙoƙarin yin ridda daga daula ɗin, su ƙoƙarin su ɓalle daga ita. To shi Sultan Bello ya yi tsawon shekaru su kuma iya yaƙi da wa'annan
Ikon Allah. Na'am.
masu yin ridda daga daula ɗin. Haka kuma wannan masu yin ridda ɗin, Shehu tun farko a rubuce-rubucensa ya faɗi hukuncinsu,
Allahu akbar.
kamar yana hange ya san cewa kowannen za su zo. Bayan su wa'annan su ba su tashi aiki sai bayan an kafa daula. Kafin a kafa daula za ka samu su tare da wanda suke ƙoƙarin kafa daula ɗin. Bayan an kafa daula, kamar wata sunna ce takwiniya a tafiya da aka saba, su wa'annan sai bayan an kafa daula su kuma za su ta zo ta su fitina ɗin.
Su kuma.
Wato mutane su sani akwai fitinu da ake saduwa da su, ake fama da su kafin kafa daula
Na'am.
da tanawu'insu, sawa'an na ilimi ne da masu musu, ko kuma sama'an da wanda suke su kuma kamar yan adawa da kafa daular kansa.
Na'am.
Amma akwai wanda ake samun su kuma bayan kafa daula. To insha Allah ina ga tun daga lokaci ya mana halinsa, sai kuma ko wani shiri na gaba ko kuma insha Allah za mu magana akan su Allah ya da.
Na'am. To insha Allah. To masha Allah, ga malam, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Masha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, za mu muku ban kwana a madadin Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim ke cewa ku huta lafiya sai a shiri na gaba insha Allah.